Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa, duba da cewar abubuwa daban-daban suna ci gaba da gudana a halin yanzu, kuma dole ne mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Ipswich Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta buga wannan wasa ta kuma samu nasarar kwasan maki uku ga baki ɗaya a wannan karawa, kuma dole ne mu dubi yadda wannan wasa ya gudana, kuma yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta koma mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan ko dole mu dangana ƙasar Dubai ƙwarai da gaske, dan a nan ne aka yi biki, aka yi sharholiya tare da ba da kyaututtuka a wannan ƙasa ta Dubai. Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suna iya cewa a kakan da ta gabata tabbas ban yi bayani dangane da kyautar wato da aka bayar a wannan biki na Globe Soccer Awards ba, amma a wannan shekara na ka bayani dangane da gasar ƙwarai da gaske. In muka zo wannan gasa ko in ce wannan kyaututtuka da aka bayar, zan warware bayani kuma zan faɗi dalilin da yasa a wannan shekarar muke da bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan kyauta a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu dangana sansanin Liverpool, rawar da ƙungiyar take ci gaba da taka a duniyar ƙwallon ƙafa, bayanai daga sassa daban-daban da suke ci gaba da fitowa a daidai wannan lokaci daga cikin sansanin ƙungiyar, har ma da ba'asi kan makomar Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar Liverpool a halin yanzu. Za mu dubi kalaman mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United, wanda mai horaswan ƙara jaddada tashin hankali da ke gabansa a cikin Manchester United kawai ke ci gaba da yi a halin yanzu, duk da cewa abubuwa suna ƙoƙarin ɗaukan City amma baya samun sakamako. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan ma akwai bayanai kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal, wanda ya samu nasarar lashe kyauta a wannan biki shi ma da aka yi na Globe Soccer Awards a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai duka a cikin wannan tattaunawa da yardan Allah, kuma ƙwarai da gaske za mu dubi rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sauran jerin ƙungiyoyi, har ma da Barcelona ita karan kanta da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai lokacin da suke shirin tunkaran abokan karawansu na Ipswich Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Enzo Maresca ya gana da manema labarai kuma ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa, ko shakka babu. Amma kafin sannan mu da matakin wasa da aka murza karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Ipswich Town. Ka san me, na kalli wannan wasan rabi da rabi, rabi da rabi. Na ga maka tafiya ne, na ja mota ina ga tun ƙarfe 2 na rana ne ko 3 nake jan mota, insha Allah har ƙarfe 9 ko 10 ne ma, har 10 na dare ina jan mota haka da kalli ƙwallon. Rabi da rabi gabaki ɗaya na kalli wasan. Amma da na zauna kuma na sake kallon wasan, na ga yadda abin ya gudana gabaki ɗaya. Kafin ka san me, kuma gidan da muka zo sanyi ne, ina da sauri. Na ja mota har na gaji kuma ga sanyi. Na ga maka duk waɗanda muka tau tare da su yanzu kowa bacci ke. Ni kuma ina na ga ta yin bacci. Na tara jama'a na ajiye suna jira na. Ban isa in kwanta ba sai na sauke wannan nauyin da yake kaina ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Nan ba daɗewa ba agogon Saje Fulke buga ga maka. Ta shiga matakin ƙarfe 1 dare kenan a halin yanzu. To bari mu ga abin da za mu iya gwada a daidai wannan lokaci. Duk da na ga mutane daga sassa daban-daban suna ta ci gaba da ba da ba'asi dangane da wannan faifan bidiyo na musamman da na wallafa. Wasu daga cikin suna ta cewa wani dan Manchester United ne asali na tunu kaza kaza. To wayan banda abin ku ba, dama cikin bayanin da ne na ce na goyon bayan Cristiano Ronaldo, wanda wannan kowa kuma ya sani inda har kana bibiyan wannan shafi. To in dai ka san haka, menene zaka buga hankalinka dan an ce ina goyon bayan Manchester United da? To shikenan, kaga abin ya riga haɗu kenan. Dama daga goyon bayan Cristiano Ronaldo ne shi ya ji labarin ina goyon bayan Manchester United. Yanzu ya bari United, shikenan mun tafi mun koma Al-Nassr. Abin cikin kwanciyar hankali idan ka zauna za ka rore shi gaba ɗaya. To shine dai a daidai wannan gabar na ma na ga mutane daga sassa daban-daban suna ci gaba da ba wannan wato faifan bidiyo da aka, sai dai mai godiya 100%. Na ga Ishaka wakilin Real Madrid ya wani dogon rubutu. Na ga Hassan Kesa yake cewa ina haɗawa da comedy a cikin abin nashi, na sha ƙwallo 500. Kai ka ɗauka wasa nake ne, a zauna a lissafa ba na gani. Za ka sha mamaki in aka zauna aka yi lissafin a daidai wannan gabar. Amma na ga su Buhari Lawan shi ma yana magana ƙwallo 500 ɗin nan. Alhaji da Zero Yarima Rio shi ma har da shi ake ci gaba da ba da bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan faifan bidiyo na musamman da muka wallafa. To ya za a yi? Ina kan stiyarin mota na saka faifan bidiyon nan ga maka. Babu wani sauƙi saboda na riga na ɗauki alƙawari, kuma tunda ina da shi a hannuna kan ba abin da zai gagara yi. Kun san ni da ku ai mutuka raba ne. In ka ga na haƙura to ba shafin an rufe ta ne kawai. Amma ko in dai shafin tana nan ba zan haƙura ba, sai na iya ƙoƙari na ganin na baka abin da kake buƙata irin cikin kwanciyar hankalin da ma da yardan Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba da yanzu duk mu ajiye waɗannan bayanai.
Wannan faifan bidiyo yanzu mun mai da shi duk shekara ne kawai shikenan. Yawa, duk da na ga shi kuma Shafi'u na Real Madrid, mataimakin sarkin yaƙi, ya ce bai yadda shekara na 25 ba. Yawa, ya ce ga saje na ya haɗu da gemu na, ga kaza, ga bayanai, ga wani, ce masa to ya za a yi. Amma dai zallan zuzurutun gaskiyar na ga maka. 25 nake, shi yasa duk ban buga hankali na ba da kuke ta bin hayani in je in yi aure. A hankali na kwance, kar ku damu, yanzu ne lokacin zuwa. Yawa, makaranta ya kammala sosai ma kuwa, yanzu ana maganar bautan ƙasa shikenan, sai aure kuma da yardan Allah insha Allah nan ba da jima ba in Allah ya yarda. Ku ci gaba da yi min addu'a kawai, ba ku da matsala ko na minti guda da yardan Allah. Kai, mu ajiye waɗannan bayanai, wannan faifan bidiyo insha Allah duk shekara ne za mu dinga yi sa kawai. Watan Disamba idan an zo za mu ci gaba da ɗora daga inda muka tsaya shekara-shekara. Kai, mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Ipswich Town tukunna kafin mu je ko ina a cikin wannan tattaunawa. Nan wasu za su ce mu je ƙasar Dubai, amma kafin sannan dole ne mu tsaya a ƙasar Ingila. Karawar Arsenal da Ipswich Town ya fi waɗannan kyaututtukan da wata ƙungiya ta shirya aka ba da su. Maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town ya taimaka musu sun samu sakamakon da suke buƙata, sun kuma koma mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Menene abin da Arsenal ta fita nema a wannan wasa? Sakamako ta fita nema kawai shine abin da take buƙata, cikakkun maki 3. Kuma dama irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ƙungiya za ta tsinci kanta a matakin da take buƙatar sakamako ruwa a jalla a wasanni da take fafatawa. To abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fita nema kenan a wannan kara, ba maganar tuntuɓe, babu maganar kuskure, ya zama na cewar ta ɗinke tazara tare da rage tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tazara ta ragu ko bata ragu ba? Tazara ta ragu, tazarar maki 6 ne yanzu tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kuma Arsenal ta ƙwace wannan mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gashi ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan ta, Santi Cazorla, ya zo ya kalli wannan wasa ƙwarai da gaske. Shekaru 7 rabansa da filin wasa na Emirates, Santi Cazorla ya dawo ya zo ya kalli wannan wasa ko shakka babu. Na gaya maka farkon wannan wasa gaskiya Arsenal ta riƙe ƙwallo, ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya. Kuma lokacin da Kai Havertz ya zura wannan ƙwallon, na ji a jiki na cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta samu nasara ne cikin kwanciyar hankali a wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town ɗin a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma da na zauna na ci gaba da kallon wannan wasa ina nazari, nake to tabbas ba a san da mai horaswa Kieran McKenna na ƙungiyar ta Ipswich bayar ya tabbata. Saboda me ya ce? Ya ce dama dole lokaci da za su sauya salon wasa da suke amfani da shi, za su koma ga matakin tare gidansu ta hanyar da ya dace a wasanni da suke tunkara a wannan gasa. Kuma kaga wannan wasan ma abin da suka kenan. Duk da Arsenal ta samu damammaki gaskiya, musamman bayan mintuna 45 na biyu, yunkurin su na zura ƙwallon ya karu, kuma sun samu damammakin da ya kamata a ce sun kashe wannan wasa, sun riga sun kammala shi gabaki ɗaya. Amma kuma Arsenal ta gagare haka. To sun riƙe ƙwallo, sun mamaye wannan wasa, sun yi ta kai hare-haren zura ƙwallo ko shakka babu, duk da cewar babu Bukayo Saka a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sai kuma suka zo suka yi taɓarin dama kamar yadda faɗa a mintuna 45 na biyu. Kaga daman da Gabriel ya bari, ina ga wannan ita ce dama mafi kyau ma a wannan kara gaba kiɗa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu. Mikel Arteta ya yi nazari guda ɗaya wanda ya burge ni, saboda lokacin da wannan wasa yake tafiya, musamman a mintuna 45 na biyu, ya ji a jikinsa cewa lokacin sauyi yayi, kuma ya yi sauyin ta hanyar da ya dace, kuma duk 'yan wasan da ya saka a wannan sauyi sun yi amfani. Mikel Merino ya kai harin zira ƙwallo ko shakka babu a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kuma shigowa daga benci. Ba wai ina maganan harin zira ƙwallon ba ne kawai. Idan ka dubi gudumar da ya bayar, saboda Arteta a wannan lokacin yana buƙatar ɗan wasan da zai shigo ne domin ya tallafa ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo tare da tabbatar da cewa ta mamaye wannan kara gabaki ɗaya. Mikel Merino tare da Thomas Partey sun ba Arsenal wannan kai tsaye a cikin wannan karawa. Dama shine abin da ake buƙata daga mai horaswa irin wannan mataki. Ka gane, Arteta ana tafiya a hankali, na ga maka yana koyan aiki akan Arsenal ne, amma kuma yana koyan aikin ta hanyar da ya dace ne. Ka gane yayi akwai kurakuran da in ya tafka sa a rado baya karawa. Duk wani kuskure yawanci idan suka wuce, musamman manya-manyan nan sun wuce, an wuce da su kenan. Kaga yanzu ya fara fahimta yadda zai dinga yin sauyi a wasa ya ci gaba da riƙe wasa. Ya san wane ne zai sako domin ganin cewa an taimaka masa an mamaye ƙwallo a cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din take fafata a wannan ƙasa. Ɗan wasa guda biyu da ya sanya gaba ki ɗaya wannan karawa, Gabriel da ɗan wasa Thomas Partey da ya shigo da shi da Mikel Merino, sun tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta riƙe wannan ƙwallon da suke buƙata. Shikenan suna riƙe ƙwallo, kuma ka san ba a isa a ba su wahala idan ba su da ƙwallo ba.
Kuma dama Arsenal a wannan wasan bata bari ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta ga wani abu ma a gaban ragar ta ba. Maganin gaskiya, ka ji Wolves, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich ta ga wani abu ma a gaban ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Har yanzu da ƙwallo guda uku kacal suka kai. David Raya ma ba abin da a wannan kara, kawai shi dai ya je ne ya cika ka'ida, shikenan an tashi ya samu na wanka ya koma gida. Amma babu wani abin kirki takamaime da zaka iya gani ka ce gashi David Raya yayi a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasara. To amma kuma kamar yadda na faɗa, sun samu damammaki sun yi ɓarin su. To fa dole ne Mikel Arteta ya addu'ar cewa za su yi amfani da damammakin su ta hanyar da ya dace, musamman a 'yan wasanni da suke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kwanaki 'yan takaitattu masu zuwa. Kaga za su tunkari Brentford, za su tunkari Brighton ƙwarai da gaske. Samun nasarori a waɗannan wasanni suna da matuƙar muhimmanci saboda fafutukarsu na neman lashe gasar ajin Premier ya zama na cewa yana kan gaban da ya dace. Dan yanzu maganin gaskiya, takawa Liverpool birki gagarumin aiki ne da ba wani mutumin da zai zauna yana maka nazarin cewa idan an doke Liverpool ba ma. Babu wanda zai maka wannan nazarin saboda babu lokaci dangane da wannan nazari. Sai dai a maka nazari dangane da Arsenal din, shin za ta iya samun nasara a karawa da ƙungiya kaza, shin za ta iya ɗiban maki a wasa kaza, shine kaɗai abin da za ka yi. Saboda Liverpool a koda yaushe an ɗora alaman tambaya akan ta, an ƙaryata ta a nan, an ƙaryata ta a can, duk ta ƙi yadda. Ta zauna akan wannan takamaiman gaskiya guda ɗaya a kodayaushe, kuma ta tsira da dukkan abin da take buƙata a duk lokacin da ta zauna akan gaskiya a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shi yasa nace maka an bar Arsenal da gagarumin aiki da halin yanzu. Ka san bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, nace sauran wasannin duk gangara ne, amma Arsenal ta bani kunya kara da Everton, Arsenal ta bani takaici kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Duk wasanni ne da ya kamata a ce su samu nasara. Sai wasansu da Crystal Palace ɗin ne da ran Jesus ya ɓaci ya dinga cin ƙwallo ana ba shi haƙuri ma ki haƙura. Shine kaɗai wasan da zaka gani ma ka ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta taka rawa a kwanakin baya bayan nan. Sai gashi yanzu a irin wannan mataki da ake, ta sani ba maganin ƙofan kuskure, babu tafka wani kuskure da za ta yi a yafe mata, shi yasa suka dage suka kuma samu nasara a wannan karawa da suka yi da ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta yana ƙoƙari na ganin cewar ƙungiyarsa ta taka rawar gani ƙwarai da gaske. Me yasa na gaya maka haka? A shekara ta 2024 da muke ciki, babu ƙungiyar da take Arsenal taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta fi kowa lashe wasanni a shekara ta 2024. Ta lashe wasanni guda nawa? Wasanni ɗaya har guda 26. Arsenal a wannan kakar a gasar cin kofin koci a wannan shekara ta 2024 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ta fi kowa ɗiban maki, inda ta kwashi maki 88. Ta fi kowa zura ƙwallo a gasar ajin Premier da ƙwallaye 89, kuma ita aka zira mafi ƙarancin ƙwallaye, ƙwallo 25 a wannan gasa na cin kofin Premier a shekara ta 2024 idan ka duba lissafin yadda yake. Na gaya maka a shirye suke, a lissafe suke, kuma suna taka rawan da ya dace, suna tsira da maki a lokutan da suke buƙata, amma fa akwai sauran aiki a gabanta a shekara ta 2025. Ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su taimaka Arteta ya samu sauƙi dangane da wannan ƙalubale da sauran aiki da yake gabansu shine ɗan wasa Louis Miles Kelly. Yawwa, ko Miles Lewis Kelly ne suke gaya masa, Miles Lewis Kelly. Wannan ɗan baki mai buga lamba ukun, wannan yaron na ga alama za a je da shi gaskiya. Eh, za a je da shi. Ko da Ibadan za a je a hura wasa a fuskanci ƙalubale, wannan yaron za a je da shi kuma ba wani matsala, zai taimaka ƙungiya ta tsira da abin da take buƙata a wasanni. Ka gane irin waɗannan yaran suna da matuƙar amfani fa. Kaga yanzu ba a korafin cewa Riccardo Calafiori bai da. Maganar gaskiya, yaron ya riga shigo ya ci gurbin shi kenan, yana taka rawa, babu ma wanda yake korafi dangane da shi ina Riccardo Calafiori yake. Ka kalli rawan da ya taka a karawansu da Crystal Palace. Gasar cin kofin zakaru mawasansu da Monaco da suka casa Monaco, dan wasan ya taka rawa. Ga wannan wasa da suka yi ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga lissafin ana tafiya tana ƙara kankama ne wa Arteta ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Amma dai akwai sauran aiki a gaban Arsenal, ko shakka babu, dolen dolen su sai sun jajirce wajen ganin cewar sun yi mai sun tsira da maki ta hanyar da ya dace a wasanni masu muhimmanci, kuma ya zama na cewar a lokacin da aka ɗora fata a kansu ba su ba da kunya ba. Kai mu ajiye karawar Arsenal ɗin nan. Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ƙwarai da gaske, kuma yanzu ana lissafi ne a saman teburi da tazarar maki 6 kawai. Ga Kai Havertz ya zira ƙwallonsa ta bakwai a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga da lamarin zai kasance a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila insha Allah. Kai mu ajiye waɗannan bayanai gabaki ɗaya daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu dangana ƙasar Dubai. Yawwa, an yi bikin Dubai DO.
Kasan akwai Ballon d'Or, akwai Dubai Dio, wanda Real Madrid ne ta shirya wannan biki kawai shine abin da zamu ce. Dan duk kyaututtukan da aka bayar gabaki ɗaya, amma baka da alaka da Madrid dai, to gaskiya in ka ci kyauta a wannan bikin rabonka ne kawai ya rintsi, babu yadda aka iya ne, ka zama jan wuya ne shine kawai. Amma an ba da kyaututtuka gabas da yamma, kudu da arewa. An ba da gwarzuwar ƙungiya a shekara ta 2024, Real Madrid ta lashe kyautar. Gwarzon ɗan wasa aka ba Vinicius Junior na shekara ta 2024. Fitaccen mai horaswa da ya fi taka rawar gani aka ba Carlo Ancelotti na Real Madrid. Aka ba da kyautar wato shugaba na ƙungiya wanda ya fi fice a shekara ta 2024 a duniyar ƙwallon kafa da ma tarihin ƙwallon kafa ne ma gabaki ɗaya, shi ma aka ba Florentino Perez. Aka ɗauki gwarzon ɗan wasan tsakiya na shekara ta 2024 aka ba Jude Bellingham. Saboda Allah dai yawa. Aka ɗauki kyautan wato gwarzon matashin ɗan wasa da ke tasowa, yawa, Maradona Award, shi ma aka ba Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Aka ɗauki kyautan Player Career Award, shi ma aka ba wa mai tsaron ragar Real Madrid wato Thibaut Courtois. To shine dai wanda ba ɗan Real Madrid ba da ci kyauta a wannan biki da aka yi shine Lamine Yamal shi kaɗansa, sai Cristiano Ronaldo, wanda Ronaldo ma yana da jinin Real Madrid a jikinsa kamar da muka sani a daidai wannan lokaci. Ronaldo ya lashe kyautar fitaccen ɗan wasa a shekara ta 2024 a wato yankin gabas ta tsakiya, Middle East kenan a turanci. Wannan yanki nasu da yake takarwa shine lashe gwarzon ɗan wasan su, kuma aka bashi kyautar gwarzon fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa a tarihin ƙwallon kafa gabaki ɗaya. To wannan menene ba bikin Real Madrid ba? Yamal ne kaɗai lashe kyauta wanda babu jinin Madrid a jikinsa shi kaɗansa. Na ga ƙoƙari yaron ya je, ai ni ne shi ba zan ma je ba. Amma to yanzu ana lokacin hutu ne dama, kuma dama ya kwana biyu a ƙasar Dubai din, shikenan shi yasa ka ɗauki jakarsa cikin kwanciyar hankali ya dangana wurin aka yi wannan biki tare da shi. To shi yasa ga duk 'yan Madrid sun ɗunguma. Su Jude Bellingham, kowa da kowa, Carlo Ancelotti ne dai bai je ba, amma su Bellingham suna wurin, kowa da kowa duk sun hallara, su Vinicius Junior da sabon kisan ko shakka babu. To Ronaldo ya ga jama'a sun taru, yace to shikenan barin zama Ronaldo da aka sani. Ka san dama shi Ronaldo ta inda yake burge ni shine shi ya fi so ya tada hankali, ya zama da cewa an samu yamutsi tare da hauragiya a ko ina ne a duk inda ya tsinci kansa. Ronaldo kawai sai ɗauki speaker ya hau magana. Ka san halin mutumin na ai, kawai sai hau surutu na ga maka yanda ka san ni idan na zo ina ba da labarin nan haka yake ta surutu. Nan a kota kanwata malam na gama ta ki yadda da cewa bani da yawan magana. Na ce mata ni bani da yawan magana, amma ta ki yadda ina da yawan surutu. Yasa a farkon faifan bidiyon nan ma na gagara bari baki na ya na ce tilasta baki na ya motsi, na ce mata magana ne. To Ronaldo kawai sai karɓi sifika da ga maka sai hau surutu. Yawa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu tana gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Saboda mutane da yawa suna cewa Real Madrid ta fara wannan kakar tare da ƙalubale kaza da kaza da kaza, tashi faɗi gabas yamma kudu da arewa. Yace to yanzu ya ake, gashi Real Madrid ta zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To wai menene mutane suke nufi a daidai wannan lokaci dangane da irin wannan kalamai da suke bayarwa? Cristiano Ronaldo, dan wasan da ya lashe gasar cin kofin zakaru guda biyar tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya bayyana cewa idan har kana so ka zuba kuɗinka akan wata ƙungiya ta lashe maka gasar cin kofin zakaru, to ka zuba kuɗinka akan Real Madrid, kana da tabbacin cewa ƙungiyar za ta lashe wannan kofi, a cewar ɗan wasa Cristiano Ronaldo. To ka ci gasar cin kofin zakaru guda nawa tare da Real Madrid? Kai ma ka shaida ne a shi yasa. Ato an ci guda biyar da Ronaldo ko ba huɗu ba ne? Na san dai an yi wannan mai ukun da shi gaba ki ɗaya. An kuma ci shekara ta 2014 tare da shi. Kaga guda huɗu aka ci da shi kenan a Real Madrid, a tarihinsa ne ci guda biyar tare da guda ɗaya da ya ci a shekara ta 2008 tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ronaldo ba a nan ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda ya ƙara jaddada cewar gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ya fi gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Na ce ba musu, mun yadda uga ko me kace daidai ne a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske gwani. E shine kawai abin da na faɗa dangane da wannan lamari. Ba sho sai dai kai duka ne da zaka yi, amma Ronaldo gaskiya ke faɗa. A can dai akalla muna ganin su Karim Benzema, gashi Cristiano Ronaldo, jerin kungiyoyi daban-daban, duk 'yan wasan suna nan suna fafata wasanni, amma a gasar cin kofin Liga mai muka sani? PSG. Haka shi ma Ronaldo ya ce gasar cin kofin Ligan PSG kaɗai muka sani. Yace kai ƙungiyoyin ma gabaki ɗaya buhu shirme ne su, an rufe su gabaki ɗaya, sun riga sun gama, a cewar Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
To Cristiano Ronaldo fa ya riga ba da somin taɓi ne dangane da waɗannan bayanai da ya ƙwarai da gaske. Saboda ya shiga ba da ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ɗan wasan ta Vinicius Junior. Ya bayyana cewa abin da aka a kyautar Ballon d'Or ba a kyauta ba ko na minti guda. Ya bayyana cewar Vini Junior ya cancanci lashe kyautar Ballon d'Or kamar yadda wato Ronaldo ya tabbatar, inda ya bayyana cewar a wannan mataki ƙwarai da gaske ba su kyauta ba. A cewar wato Cristiano Ronaldo, kuma ya tabbatar da cewar a wannan mataki ba sa kyauta a duk lokutan da suke ba da kyaututtuka tare da rashin adalci a duk kyaututtukan da suke bayarwa. Vinicius Junior da ya tashi ya ce ai Ronaldo gwaninsa ne, don haka duk abin da ya faɗa da shi. Ronaldo ya ce Vinicius ya cancanci lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske. Ronaldo dai a daidai wannan lokaci wato fitaccen ɗan wasan ya tabbatar da cewar abin da ya sa suke burge shi a lokutan da ake ba da wannan kyauta, wato su Globe Soccer Awards ɗin, suna yin adalci, yasa ake son su a cewar Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya tabbatar da cewar ba zai zama mai horoswa ba, amma fa sai dai yana da sha'awa tare da yunkuri na aniyan da ya tasa a ransa halin yanzu na ganin ya mallaki ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa sun zama mallakinsa. To kai kan yanzu me kake buƙata ka mallaki ƙungiya? Dama me ake so? Kuɗi. Kana da kuɗi shikenan. Yanzu wani ƙungiya ne Ronaldo ba zai saya ba? Duk dai da an ɗaga a ce duk hayaniyan a ce maka wani biliyan 3 biliyan 5 shikenan. To biliyan nawa Ronaldo ke da shi yanzu tsakani da Allah? Ina ga tun shekara ta 2022 Ronaldo ya zama biloniya. To kaga magana ya riga da ya ƙare kenan ai. Kuma daga lokacin zuwa yanzu ka san ba an tsaya ba ne, tafiya ake ma suna karuwa. Gashi yanzu zuwan sa Al Nassr ɗin nan mallam, in ka ji kuɗin da mutumin ne yake ɗauka sai ka cire wandon ka ka ruga a guje. Saboda maƙudan kuɗaɗe ne ina ga maka. Hotunan su duk bayanai da yake saka a kansa a shafin sa na Instagram, wasanni da yake buga, kuɗaɗen da ake biyan sa, kuɗaɗen garaɓasa. Na ga maka wani na musamman ya kira ni daga ƙasar Saudi Arabia ya ce min billahi lazi gidan da Ronaldo yake zaune gida ne wanda kuɗin hayansa a kowane rana riyal miliyan 1 ake biya. 'Yan Saudi Arabia sun sani yayi. Gaya da ya ga maka tsohon ma'aikacin da muke aiki a wajen aiki tare da shi ne. Rantse min ya ce min billahi lazi wajen da Ronaldo yake zama kusan kaman hotel ne, amma kuma wajen kaman gida ne. Yake duk rana kuɗin hayan gida naira miliyan 1 ne, ka je riyal miliyan 1 duk rana ba. Nace to wannan kuɗin nasu kuma ya wuce abin da muke tsammani ai tsakani da Allah ce. To za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye waɗannan bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma mu raba kafa tunda sun mamaye komai a club su kawo ba za mu yi magana ba. Vinicius Junior an bashi kyauta yi dama mun san zai ci shikenan. Jude Bellingham duk an ɗauke wasu kyaututtuka an raba musu yi mun san za su ci. Magana riga da ya kare. Duk da na ga Haya Muhammad da Real Madrid na ta bayanai dangane da wai Vini ya ci kyauta min, na ga maka wannan fa Dubai DO ne. Kaman a ungunku ashe kyauta a bayar duk ba bambanci da wannan Dubai DO din da suke bayarwa. Maganar gaskiya. To shine dai. Amma a cikin sansanin Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu Real Madrid ba za ta haƙura ba ko na minti guda dangane da cefano ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa Trent Alexander-Arnold yanzu haka mafarkinsa shine ban kwana ta hanyar da ya dace ta kuma hanya mai matuƙar kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin ya dangana sansanin Real Madrid ya sanya hannu akan kontraginsa tare da murza wasa tare da ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa tuni ɗan wasa Trent Alexander-Arnold yanzu haka ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya ce musu kai ni fa Real Madrid nake son zuwa. Na ga maka jaridar Marca ita ta wallafa wannan bayani tare da rawaito shi gaba ɗaya. Kuma idan ka ga Marca suna ba da bayanai dangane da Real Madrid to ka shafa kan ruwa. Rabi da kwatansa gaskiya ne. Rabi da kwatansa mene gaskiya ne. Sai dai ga ɗaya a cikin dubu sun kwafsa. Amma da Madrid da Marca waje ɗaya suke haɗe. Yawa. Saboda dama duk wata babban ƙungiya akwai gidan jarida da take da shi wanda akwai mu'amala mai kyau a tsakaninsu, suna ba su bayanai, suna wallafa mutane su san shin menene abin da yake tafiya, tare da wani lokaci amfani da gidajen labaran don su sauya abubuwa tare da mai da su a matakin da suke buƙata a daidai wannan lokaci. To shine abin da yake faruwa a cikin sansanin Liverpool a halin yanzu dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ba wanda yake komai dangane da wannan bayani, za dai mu jira mu gani, amma zai wuya idan Trent bai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ba a daidai wannan gabar akan zuwa na wato kyauta su ɗauke shi bayan contractin sa ya ƙare. To Jurgen Klopp da ya bar Liverpool, amma kuma har yanzu kamar bai bar Liverpool din ba gaskiya. Saboda ɗan wasa Curtis Jones Ya tabbatar da cewar lokacin da ya murza wasansa na 100 a karawansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City, tsohon mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp shine mutumin da ya tuna masa na cewar wannan shine wasansa na 100 da zai murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Shi ma kansa Curtis Jones abin ya bashi mamaki. Yace Jurgen Klopp har yanzu bai manta ba, to ka dai gani. Jurgen Klopp har yanzu yana bibiyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ba magana ta gaskiya yanzu wasanni 22 kenan ba a doke Liverpool ba, kuma ana magana mai horaswa Arne Slot shine mutum na farko da ya aikata haka tun Kenny Dalglish, tsohon mai horas da 'yan wasan Liverpool a shekarar 1989. Kai malam, Arne Slot yana bala'i. Arne Slot yana abin da yake so a gasar ajin Premier ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Conor Bradley tare da ɗan wasan wato baya na ƙungiyar ta Liverpool shi ma Ibrahim Konate za su da fagen daga a karawansu da Manchester United a ranar 5 ga watan Janairun shekara ta 2025, kamar da bayanai suka tabbatar a halin yanzu. Suna dai marmarin Konate nan ya dawo gaskiya. Irin yanzu yanzu nan ma suke bukatan Konate ya dawo. Dan gaskiya Joe Gomez duk da yana ƙoƙari, amma dai idan ka iya ka iya ne. Ka san akwai wani ƙwarin gwiwa da Ibrahim Konate ya samu a kwanakin baya bayan can kafin ya samu wannan rauni nasa. To gashi da yanzu ya dawo. Yawa su ma suna ƙoƙarin gina wani Gabriel ɗinsu da Virgil van Dijk a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool kenan. To za su tunkari Manchester United 5 ga watan wato Janairun 2025. Kafin wannan lokaci mai horaswa Ruben Amorim mun sani akwai rikici a gabansa a daidai wannan gabar, amma kuma mai horaswan abin da yake burge ni da shi shine baya gajiya ko na minti guda, masifa yake fitowa yake tare da sukan waɗanda ya kamata a ce ya soka. Na ga shugaban magoya bayan Manchester United ma ya turo bayani na minti 4 dangane da Manchester United, dogon bayani ina ga maka. To na dai ji abin da na ji a cikin wannan, duk da ina ji ina wasu abubuwa na ne kawai, amma dai na dai ji abin da na ji kawai a bar shi a haka shikenan. Yawwa, shi na ga murna ma yake, murna yake wai saboda an ce ni dan Manchester United ne. Nace tab, ai ka daina murna, ka ranka kama kura ne in ga maka. Kaga duk garin da ya kamo kura ko ya kamo ajalin sa kenan. Ai manya ma ba zai dama mun rajista Manchester ba, wallahi ba, saboda zai ce dama na sa su a gaba, na yi kaza na yi kaza. Manya da zai kira ni a waya na tsayar mun, yana ce min naje na ce kaza, waye ce min abu kaza, ce masa to yi haƙuri, eh shikenan. A'a wa ai ba zai yadda ba. Shi ma ai ka ja faifin bidiyon na ga masa na ce wallahi ba za su yadda ba. To mutum na farko da ba zai yadda ba wallahi shine manya. Sai sarkin yaƙin sannan, wanda sarkin yaki ne amma da bau mai yawo. Saboda Allah ina ka taɓa jin sarkin yaki mai bau sai a Manchester United. Magana ta gaskiya shine mai horaswa Ruben Amorim muna ƙara ba da haƙuri akan lamarin sa gaskiya. Sai an yi haƙuri. Yauwa ni zan ci gaba da jaddada muku maganar ayi haƙurin nan saboda shine gaskiya. Sai an yi haƙuri kafin a ci riban abin da yake ƙoƙari a halin yanzu. Su Muhammad Mu'azzam ba sun fahimci haka, sun rufa kansu asiri. Magana ta gaskiya da shi da su Faruk Maya na ga suna ta kowa na turo list ɗinsa, ga wanda za a sayar ga wanda za a ajiye. Duk ba wannan ba ne yanzu. Ku bar Amorim mai ji da wannan. Ku da mun ku kalli ƙungiyar ku gani shin akwai ci gaba me yake ƙoƙarin yi, ga kuma abin da yake ƙoƙarin shirya a cikin wannan sansani na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amorim a nasa ɓangaren ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci shi mai horaswa ne wanda ya sani cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tabbas wannan aiki da yake hannunsa ba shi da tabbas akan wannan aiki, kuma ana iya sallamansa a kodayaushe. Yawa a cewar mai horaswan fa kenan a halin yanzu, kuma ƙasa da wata guda da ya kama wannan aiki kenan. Ƙasa da wata guda da ya kama wannan aiki kenan, amma yake ba da wannan ba'asi na cewa shi ma ba shi da tabbas akan makomarsa. Babu tabbas ko na minti guda, saboda United tana gwagwarmaya ya sani, kuma ba abin mamaki ba ne shi yana ganin idan aka sallame shi saboda bai kai matakin da ake tsammanin cewa zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. United a wasannin ta guda bakwai da suka gabata ta yi rashin nasara a huɗu daga ciki. Gashi a 10 da suka gabata ƙarƙashin jagorancin Amorim an doke ta a biyar daga ciki. Wasanni guda uku a jere kenan ana doke su. Gasar cin kofin Carabao Tottenham, gasar cin kofin Premier AFC Bournemouth, gasar cin kofin Premier ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Duka sun doke Manchester United. Amorim shi da kansa ya tabbatar da cewa a halin yanzu akwai jan aiki a gabansa, kuma kamar da muka ka bayani shi ma ce bai ma san yaushe ne zai kammala shawo kan waɗannan matsaloli ba. Yawwa. Amorim shi da kansa ya ce kai mai horaswa a Manchester United, a ƙungiyar irin Manchester United ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ba a samun irin wannan ƙungiya irin Manchester United. To kaga shi ya riga ya sani, shi yasa ya shiryo ta da shirinsa. Ba wannan nutsuwa tare da kwanciyar hankali.
Kwancin hankalinka kawai shine ƙungiyar ka ta taka rawa a wasanni ka kuma samu nasara. Ya ce yana cikin abin nan, ya san duka irin wannan abubuwan kamar yadda mai horoson ya bayyana. Ya ce a daidai wannan lokaci idan Manchester United bata samu nasarori a wasanni ba ƙwarai da gaske, maganan kuɗaɗe da aka biya aka ci funoshi duk ba wannan ba ne, duk maganan banza ne. Ya san yana cikin hatsari idan har ba a samu damar lashe wasanni akan matakin da ya dace ba. Kaga shi daɗi na da shi a koda shi yana lissafi fiye da kowa, yana lissafin abubuwa fiye da yadda muke ganin su, yana lissafin abubuwa a matsayin yana aiki ne wa Manchester United kuma sakamako ake buƙata ya kawo, ba wai ya zauna yana ta hayaniya a gaban manema labarai ba. Shi yasa Amorim ɗin sannan ba zai taɓa daina burge ni ba, na gaya maka. A kalamansa kawai zai saye ka, maganganun da yake faɗa kawai zai saye ka a cikin sassanin Manchester United. Da aka masa tambaya dangane da maganin ƙwallaye da ake buga Manchester United ake zira musu su a bugun kusurwa, bugun tazara, mai horoson ya bayyana cewa dole ne su mai da hankali wajen yin irin abubuwan da ƙungiyoyin suke zira musu ƙwallo suke musu lokacin da ake ƙoƙarin zira musu ƙwallo a wannan bugun kusurwa, kamar da mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ka san me ke nufi? Dole ne su ma su koma su yi atisaye akan lamarin, su ƙara inganta yanayin da suke yunƙuri na ganin sun tare abokan karawa tare da zira ƙwallayen su ma da kansu a irin wannan mataki na bugun kusurwa da kuma bugun tazara. Ya ce dole ne su koya, kuma idan su koya dole su yi a filayen wasanni a wasan da suke fafatawa. A cewar mai horo Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka gane yayi cikin sauƙi ne kawai, abin ba ma wahala, kawai su je su koya shikenan. Tunda ya gano an riga an wuce wajen, kawai su je su yi abin da ya dace, shine abin da ya rage a halin yanzu a cikin sansanin Manchester United. To Cristiano Ronaldo shi ma da yake ya samu speaker ya yi bayani dangane da Manchester United. Ya ce Manchester United a daidai wannan lokaci za ta kawo ƙarshen dukkan ƙalubalen da take fuskanta ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Ya ce za a kawo matakin za a taka birki wa komi da komi, Amorim zai shawo kan dukkan matsalolin Manchester United. Har Cristiano ya ƙara bayani inda bayyana cewar matsalar Manchester United ba wai maganar mai horoswa ba ne. Matsalar Manchester United abin da yake cikin ƙungiyar ne. Don har misali ya bayar da ruwa da kifi, ya ce idan har kifi yana fuska samun matsala a cikin ruwa, aka cire shi a cikin ruwan aka dawo da shi, ko da an masa magani an dawo da shi, zai ci gaba da yin wannan rashin lafiya, saboda matsalan yana cikin ruwan ne, ba wai kifin ne ke ɗauke da matsalar ba. A cewar Cristiano Ronaldo, don haka da 'yan wasan yake da kuma hukunta a cikin ƙungiya. Wato duk wanda ya shiga ƙungiyar duk iyawansa zai samu matsala. Yawwa, saboda abubuwan da suke cikin ƙungiyar su ne ba a shirya su ga matakin shi ya je ya samu nasara a lokacin da yake horar da wannan ƙungiya ba kenan. Bayanin Cristiano Ronaldo kenan kai tsaye a daidai wannan lokaci. To dai kaji Cristiano amma ya ce duk da haka Amorim shine mutumin da zai kawo ƙarshen dukkan wani ƙalubale tare da bashi goyon baya na musamman na cewar ƙwarai shine mutumin kuma shi zai kawo ƙarshen bayanin. Ka san Amorim tsohon abokin wasan Ronaldo ne fa. Sun buga wasa Portugal tare a 'yan shekarun da suka gabata, idan ka bincika za ka ga hotunan su daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Cristiano Ronaldo a nan ya karkare ba a sansa, inda mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da aka masa tambaya dangane da shirinsu na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, Amorim ya tabbatar da cewa dole ne su fita su yaƙin neman lashe komai da komai, farawa daga karawa da Newcastle United. Dole ne su yaki na ganin sun mamaye wasa, dole su yaki na ganin sun zira ƙwallo abokan karawa sun kuma samu nasara ƙwarai da gaske. Ya ce saboda magoya bayan ƙungiyar sun san kalubalen da ake ciki a halin yanzu kuma sun gaji da kalubalen da ake fuskanta, suna buƙatar sauyi a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Kadeji duk lissafin yana yi yana kallon magoya bayan ƙungiyar ne a daidai wannan lokaci. Bara mu ga jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin Manchester United nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan waɗannan bayanai da mai horaswa Ruben Amorim da ƙungiyar ta Manchester United ya hiddo a daidai wannan gabar. Mu ajiye Manchester United. Eh, mu bar su Muhammad Mu'azzam ba da ƙungiyar zini kai na Ahmad na tashin haji. Allah sarki abokina. Ai haƙuri. Eh, ai haƙuri yana faruwa. Ita kullu dama haka take. Sai ana haƙuri. Mahmud Garba ma sun gama bayanin su sun dawo an neme su an rasa wallahi tallahi. Wallahi Amorim yana jinjigi na ga maka, amma lokaci ne. Allah lokaci ne. Za ku dawo. Za ku ce na gaya muku. Za a zo a wuce wajen da ai kaman bai faru ba in kuka fara cin zarafin mutane. To kan ma gashi ne yanzu a City cin zarafin sa ake, ka duka ka gane cewa ita rayuwa juyi juyi ne. Life na turn by turn suke cewa ko yawa kowa za ta zo nasu ɓangaren zai zo zai taka rawarsa. Gurin ku da gaske mu dangana sansanin Barcelona kai. Bacci ya gama kama ni, na gama gajiya wallahi. Bari mu ga yadda abin zai kasance a daidai wannan lokaci.
Lamine Yamal, kamar na faɗa, shine gwarzon ɗan wasa da ya samu nasarar lashe kyautar ɗan wasan da yake tasowa a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan biki da aka yi na Globe Soccer Awards. Ronaldo shi da kansa ya karɓi speaker ya ce kai, Yamal, Vinicius Junior da Jude Bellingham ɗan wasa ne wanda suke takarwa a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Shi da kansa ya faɗa. Yau a daidai wannan lokaci. Ka san kuma ɗan kwanakin da suka gabata Ronaldo ya jinjina wa Yamal, ya ce tabbas ɗan wasan yana taka rawa kuma ana tsammanin zai abubuwa na musamman a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda ya bayyana. To dai bari mu jira mu gani. Eh, Cristiano ba muna da tabbaci ba yaron mai ne ai. Amma yaron mai ne zai zo ya ci gaba da bala'insa ne kawai inda ya saba a daidai wannan lokaci. Duk da na ga mika saƙon godiya na musamman wato mutane wanda suka zaɓe shi, mutane da suka jefa masa ƙuri'a, masu horar da shi wanda suka ba shi dama, Xavi Hernandez ka tsohon mai horar da 'yan wasan Barcelona, da kuma wato Hansi Flick shi ma yanzu da yake ba da dama wannan ɗan wasa yake shigowa yake taka rawar gani ƙwarai da gaske. Lamine Yamal an masa tambaya dangane da shin wai menene abin da yake hari a shekara ta 2025. Matashin ɗan wasan ya bayyana cewa harinsa shine zira ƙwallaye da dama a shekara ta 2025. Shine kawai abin da yake lissafi. Dan ya ce yanayin yadda yake haɗa damammaki tare da bata tallafin zira ƙwallo ya inganta wannan lamari ƙwarai da gaske. To yanzu abin da yake so inganta mataki na gaba shine fara zira ƙwallaye. Ya ce yana so ya ci ƙwallo a kowane wasa. Kaji mayan yaro ya ce kowane wasa, ya ce "I want to score in every game." In maka ma da turanci kamar da ya faɗa. To ka gane cewa shekara ta 2025 babu wasa kenan ko na minti guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwarai da gaske. Dangane da maganar rauni da matashin ɗan wasan yake fama da shi, ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa yana dab da dawowa kan ganiyarsa, kuma zai dawo akan ganiyarsa domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da taka rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta ci gaba da samun nasarori a wasanni tare da mamaye wasanni kamar da ta saba a wato ɗan kwanakin baya baya can kafin ƙalubalen da suka fuskanta ya zo su kuma faɗuwar guzuma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Duk da na gajerin magoya bayan ƙungiyar gaskiya suna da ƙwarin gwiwan cewa a shekara ta 2025 za su taka rawa. Har Nura Wailari da na ɗan bibiye shi na gane cewa ko a status ɗinsa na WhatsApp ma ya daina saka bayani dangane da Barcelona. Ya koma soyayya kawai. Nace masa wallahi ka koma soyayya yanzu. Yake wato kana kallo na ke? Nace masa na kallon ka, sai dai kin yi magana. Shugaban magoya baya Barcelona ma bana ya ma daina kallon babban bidiyo saboda wai za a yaba ƴan adawa, za a yaba abokan ka ba. Shi yasa kawai kaurace mana gabaki ɗaya. Yayi wa kansa. Eh, yayi wa kansa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Su yaro mai zamanin shiru kake ji da shu da su sani na kowa duk an bata. Wallahi tallahi, amma na ga sun fara samun ƙwarin gwiwa a halin yanzu. Nuru Walari ya jaddada ƙwarin gwiwarsa. Na ga dogo ma shi da kansa ya biyo ni ya jaddada cewa za su da a shekara ta 2025. Na ce ba dai faɗa a baki ba, magani a ƙasa. Shine damuwar mu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To bari ne mu jira mu gani. Duk da na ga suna ta bayanin za su dawo da ƙarfin su, za su dawo su nuna gogewa, za su nuna girma a wasanni da suke fafatawa da sauransu, kaza kaza wa mutuwa da na ce to shikenan. Eh, za mu jira mu gani da lamarin zai kasance a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma fa ɗaya daga cikin 'yan wasanta Dani Olmo a daidai wannan lokaci yana fuskantar ƙalubale na rasa sauran wasanni a kakar wasa ta bana. Inda dama mun ce ai an bayyana cewa a ranar 27 ne na watan Disamba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za a je kotu da ji ba'asi dangane da hukuncin da aka yanke na wato ɗan wasa Dani Olmo maganar rajistarsa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To alƙalin wasa ya watsi da wannan rikici ma gaba ɗaya. An kori rikicin a kotu kuma an ce Barcelona ci ba ta da gaskiya. Yawwa, hukumar gasar La Liga ta yi nasara kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu Barcelona tana fuskantar ƙalubale ne dan an bata daga yanzu zuwa ƙarfe 11:59 na daren Talata domin ganin cewar ta yi rajista wa ɗan wasa Dani Olmo. Idan har bata samu nasarar yi masa rajista kafin wannan lokaci ba, to ƙarshe Dani Olmo ba zai ƙara buga wasa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wannan kakar ba. Bayanai ma sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona, shugabanta Joan Laporta ya yi yunƙurin dangana ƙasar Dubai domin ya kasance tare da Lamine Yamal a wannan biki na Globe Soccer Awards.
Amma da kotu ta yanke hukuncin cewar Dani Olmo ba shi da rajista, wato Joan Laporta ya watsi da wannan maganan gabaki ɗaya, ya koma shalkwatar hukumar Barcelona a ƙasar Sipaniya, suka ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa an samu mafita dangane da yadda za a yi wa Olmo rajista tare da Pau Victor a gasar cin kofin La Liga. An bayyana cewa suna da damammaki guda biyu a nan suka mai da ka sani. Eh, suna da daman a shiga wannan ɗaya da ɗaya ɗaya ɗayan yau wannan in ka samu miliyan 100 ka kashe miliyan 100, wanda za su samu wannan dama ne idan suka tsaye da kujerunsu na musamman a cikin sabon filin wasansu na Camp Nou, wanda har yanzu ba a kammala karkare aiki a kansa ba. Mataki na biyu kuma shine a cikin sansanin Barcelona manyan mahukunta a cikin ƙungiyar su kawo kuɗi su kuma tabbatar da cewa sun yi garanto ko menene ya je zo wannan kuɗi nasu an riga an wuce wajen ya shiga hannu kuma zai biya dukkan wani abu da ake buƙata dangane da wannan ɗan wasa Dani Olmo da shi da Pau Victor wanda ake son yi wa rajista a halin yanzu. Kuma rikicin shi ne ko Barcelona yanzu haka bashi ma ake binta a maganan kuɗaɗen albashin da take biya. Yanayin matakin da ya kamata a ce ta tsaya wajen biyan albashi shine euro miliyan 426, amma kuma yanzu haka tana biyan euro miliyan 583, bambancin euro miliyan 159. Kaga kuwa ai ba zai yi haka ba. To dole ne su samu mafita. Cefanar da 'yan wasa ne menene za a yi sai Allah. Su kaɗai suka sani. Kuma gashi yanzu mataki ake na ƙalubale a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kuna buƙatar Olmo in dai har wai dogon tafiya za ku yi a wannan kakar daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance aikin da Joan Laporta tare da Deco, wanda na san shi ma yanzu haka ana nan ana wannan aiki tukuru da shi a halin yanzu domin ganin cewa an shawo kan lamura a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai mu gargare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wato Chelsea kai afuwan suri. Yau a Chelsea abin da zai baka mamaki shine Chelsea duk zuga su da muke suna da 'yan wasa masu nagarta, akwai benci wane da wane mayu ne ko an sako suna canja wasa. Chelsea ita tafi kowa ƙarancin canji a wannan kakar a wasannin da take fafatawa. Enzo Maresca sauyi 67 kacali a wannan kakar a wasa 18, wanda shine mafi karanci duka. Su ne mataki na 20 wajen sauyi a wasanni. Yawwa, to yana da 'yan wasa a benci irin su menene sunansu a nan nan na zo ne korafi dangane da Joao Felix ɗin nan a bashi dama. To yanzu ma ka Felix ɗin ma baya ka ga maka rikita rikita dai a Chelsea gabaki ɗaya. Maresca ya kamata shi ma ya tsaya koyi wasu abubuwa ne fa yanzu. Maganar gaskiya suna koyi, shi ma ya kamata a ce yana koyowa yana karawa ne. Don wannan ƙwallon zamanin ƙarya ta yawa cikin ta gaskiya. Yauwa Marescan shi da kansa ya tabbatar da cewa za su yi sauye-sauye ko ɗaya ne zuwa biyu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen wato mako mai zuwa a wannan gasa, ko in ce a ƙarshen wannan makon da muka zo a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.